Da kissan Annabi Musa da kuma Ibrahim. Kenan a cikin Alkur'ani da Allah madaukin sarki da ya kira matan Annabi da ahalu, ashe dama da su ake yi. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Kuma sannan wannan hadisi yana ƙara bayyana falalan aure, kuma ka auri mai addini wacce in ka tada ta ta ibada za ta ji daɗi a ranta, ba fitina za ku yi ba. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Kaga duk yanda gwauro ya kai, ba yanda za a ya samu wannan falalar. Ko mun gane wannan da kyau ko? Sai dai ya koma baya, in yana tsaye ya ambaci Allah, in yana zaune ya ambaci Allah, in yana kwance ya ambaci Allah. Sai Malam Mujahid ya ce ana sa ran za a sa shi daga cikin masu ambatan Allah da yawa. Amma wannan yau da daddaren nan in ka so ka shiga cikin wazakirin Allah kathira wazakirati a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Kai ne mata, kuma ko ta je unguwa sai ka shiga. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Sai ka ɗaga waya, sai ka kira ta, baiwar Allah, a tashi a yi sallah, ko da raka'a biyu man, haba me na kwanciya bacci? In kin gama sallan kin sallame ki kira ni. Misali, sai ta miƙe ta yi sallah, nan ka kuma ka miƙe kai sallah, ka shiga cikin wazakirin Allah kathira, ta shiga cikin wazakirati. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Shi yasa gwauro, Allah shi kiyaye maka, Allah shi kyauta, Allah ya shirye ka, Allah ya sa mu dace. Wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala, daga Abu Darda, Allah madaukin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabin Allah ya ce, ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum, shin bana labarta maku ayyukanku da suka fi kowanne alkhairi ba? Wa azkaha inda malikikum, sannan kuma suka fi tsarki da nagarta a wajen mamallakinku? Wa arfa'iha fi darajatikum, kuma suka ɗaran duk wani aiki daga cikin ayyukanku ɗaukaka darajojinku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba? Wa khairun lakum min infaqi zahabi wal waraqi, kuma shin wannan aiki da zan gaya muku ku sani ya fi ka ɗauki zinare da azurfa, kuɗi, ka ba da sadaka. Wa khairun lakum, kuma ya fiye muku alkhairi, min an talqaw aduwakum, ku haɗu da maƙiyanku a fagen fama, fatadribu a anaqahum, ku sa makami ku saruyansu, wa yadribu a anaqakum, su sa makami su saruyanku, su kashe ku, ku kashe su. Qalu bala, sabe suka ce ƙwarai da gaske muna so a bayyana mana ya manzan Allah. Jama'a, ku ji fa irin abin da ke ciki. Shin bana ba ku labarin aiki mafi alkhairi daga cikin ayyukanku ba? In ka so sai ka ce ɗaya. Aikin da ya fi kowane aiki tsarki a wajen Allah mamallakinku, sannan kuma ya fi ɗaga darajanku da matsayinku a duniyanku da lahiranku, sannan kuma ya fi sadaka da kuke gaba ɗaya alkhairi da ɗaukaka daraja da matsayi a wajen Ubangijinku, da kuma jihadi da za ku fita ku yi gwagwarmaya tsakanin ku da maƙiyanku ba? Sabai suka ce ƙwarai da gaske muna son a ba mu labarin shi ya manzan Allah. Ƙala, sai Annabi ya ce zikirullahi ta'ala, shine ambatan Allah, zikiri. To duk waɗannan ayoyi da hadisai da ake ta kawo su ana bayani dangane da falala, fa'ida, yanda zikiri yake. To shin zikirin kawai sai ka je ka yanda kake so? Shi annabin da ya faɗi falalan, za mu jira ya gaya mana zikirin da za mu yi. Yana da nashi, to nashi ne ke da wannan falalar. Duk wanda ya baka wani zikiri ya ce ka yi, ka ce ya baka falalar. Ba zai taɓa yiwuwa ka yi aiki a poli ka je ABU ka ce su biya ka albashi ba. Ka san ba zai yiwu ba, in dai kai ba mahaukaci ba ne. Dama in ka ga ana biyan 'yan jami'a, kai kuma ma'aikacin polytechnic ne, ba ka shiga layin ka ce a baka, don ba za su baka ba.
To ba zai yi wani ya kirkiro ma zikiri ya ce ka yi, kuma ka je ka ɗibo falalan zikirin Annabi, kuma ka je lahira Allah ya baka lada ba. Ba zai yiwu ba. Ka daina ɓata ma kanka lokaci. Shi yasa ka riƙe na Annabi, in ka je lahira sai ka ce shi ne ya gaya maka, ga ayoyin, ga hadisan, sai ga irin dumbuzan lada da ɗaukaka daraja da shigar da kai aljanna da za a yi. Allah ya sa mu dace. Wa qala Mu'az bin Jabal, Mu'az dan Jabal, Allah ya ƙara mashi yarda, ya ce: ma shay'un anja min azabillahi min zikrillahi. Babu wani abu da bawa zai aikata na ƙwarai mafi tsiratar da shi daga azaban Allah irin zikirin Allah, ambatan Allah. Duk wani abin da za ka yi ya kiyaye ka daga shiga azaban Allah a ranar gobe kiyama, shiga wahala da kunci a rayuwanka na duniya, to ba irin kiyaye zikirin Allah. Allah maɗaukin sarki ka tabbatar da mu akan ambatanka. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce: wazkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashiyi wal ibkar. Allah ya yi umarni ya ce: wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, kathiran, ambato mai yawa, wasabbih, sannan kuma ka tsarkake Allah ta hanyar yi mai tasbihi, bil ashiyi wal ibkar. Menene al'ashi? Malam ya ce: al'ashiyu min hina nuzul shamsi ila akhirin nahar, tun daga lokacin da rana ta zawali har zuwa ƙarshen yini kafin faɗuwar ranan, wannan shi ake ce ma'ashi. Mun gano wannan da kyau ko? Sannan sai ce wal ibkar ma baina tulu'il fajri ila waqti duha, shine daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin walha, ana ce ma wannan lokaci al'ashi. Ina fatan mun gane wannan al'ibkar. To za mu zo za mu bayani a gaban da ke bayani dangane da zikirorin da ake yi safe da yamma. A daidai wani lokaci ne za ka yi zikirinka na safe, daidai wani lokaci ne za kuma ka yi zikirinka na yamma. Haka zikirin da Allah ya ce ka yi shi tsakar dare da zikirin da ake yin shi da rana tsaka, wanda yanzu ba da daɗewa ba za ku ji aya akan haka. To amma za mu jinkirta ambaton waɗannan lokaci keke da keke sai mun zo inda malam zai karkasa mana zango kaza zikiri kaza, yanayi kaza zikiri kaza, waje kaza zikiri kaza. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To a nan sai mu zo sai mu daddale, ka ji kuma kowane waje da za a ce ka yi zikiri, sai kuma ka ji falalan shi na musamman saɓanin falalan da ka ji a baya, ka ji fa'idan shi na musamman saɓanin fa'idojin da aka yi ma bayanin su a karatukan da suka gabata. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ko? Babu mai wannan karatun da waɗannan alkhairai in ba manzon Allah ba. Duk wanda ka riƙe ba annabi ba, to ka ɓata ma kanka lokaci. Allah ya sa mu dace. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minai, uzkurullaha zikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, wasabbihuhu bukratan wa asila, sannan ku yi ma Allah madaukin sarki tasbihi safiya da maraice. Mun gane wannan da kyau ku? To za mu zo mu ji menene bukratan, menene ashiya asila, menene kuma ashiya, menene ifkar. Duk waɗannan abu ɗaya ne. Ko mun gane wannan da kyau ku? Mala ya ce an Abdullahi bin Busrin, daga Abdullahi ɗan Busrin ya ƙolu, ko anna Abdullahi bin Busrin ya ƙolu, lallai Abdullahi ɗan Busrin ya kasance yana cewa: ja'a a arabiyani, wasu larabawan ƙauye ne suka zo, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wajen Annabi. Faƙala ahaduhuma: ya Rasulallah, sai ɗaya daga cikinsu ya ce: ya manzan Allah, ayyun nasi khairun, cikin mutane wanne cikinsu ya fi alkhairi gaba ɗaya? Ƙala, sai Annabi ce: man tala umuruhu, wanda rayuwan shi ta yi tsawo, Wa hasuna amaluhu, kuma aikin shi ya kyau. Wannan ya bi kowa alkhairi. Rayuwanka ta tsawo kuma ayyukan alkhairin ka su yawa, to kafi wanda rayuwan shi ta gajarta ko mun yawaita aikin alkhairin shi. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Yanzu kenan da za ka zama mutumin kirki, kana aikata ayyuka mai nagarta, sai aka samu sa'anka ya mutu yau, kai kuma sai nan da shekara 20 ka mutu, to ka fi shi alkhairi har a wajen Allah. Sai dai inda ya zama rayuwanka da kai tsawon da ta yi tsawon banza ne, laifuffuka kai ta yi, ko kuma zaman barkatai, ba a komi a cikin wannan ibadan da ka yi, to rayuwa ba ta yi alkhairi ba, sunanka taɓaɓɓe. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Wa qala al-akhar ya Rasulallah, sai ɗayan ya ce, ya manzan Allah, inna shara'i al-islami kada kathurat alayya. Ya ce shari'o'in musulunci, a ce a yi kaza, a bar kaza, ga kaza da kaza, ya ce sun man yawa matuƙa a kaina. Famurni bi amrin atathabbatu bihi, annabi ka umarce ni da wani al'amarin da zan tabbata a kan shi in riƙe gam, ya wadatar da ni daga waɗancan ayyuka masu ɗimbin yawa. Faƙala, sai annabi ya ce ma balaraban ƙauye, la ya zalu lisanuka rataban bi zikrillahi azza wa jalla. To cin da abin haka yake, kada harshenka ka bari ya kafe daga ambatan Allah maɗaukin sarki a kowane lokaci, a kowane yanayi, ya zama kai ɗin nan mai yawaita ambatan Allah ne. To sai ya cike maka zangon wasu ayyuka na nafilfili wanda baka samu daman yin su ba. Mun yi bayanin su a je in ba ku manta ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce, fa subhanallahi hina tumsuna. Tsarki ya tabbata ga Allah a yayin wayan garin lokacin da kuka maraita, wa hina tusbihun, da lokacin da kuka wayi gari, wa lahul hamdu fis samawati wal ard, sannan godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine mamallakin sammai da kasai, wa ashiyan wa hina tuzhirun. Mun gane wannan da kyau ko? Kamar yadda mun yi bayani a wasu karatukan mu da ba a nan ba, da Allah ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna, to wa ashiyan wa hina tuzhirun adafi ne akan tusbihuna. Walahul hamdu fis samawati wal ard, wannan jimla ce mu'tarida. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Ma'anan wannan shine ka yi tasbihi ga Allah, sannan ka gode mai kasancewan shine mahalicci mamallakin sammai da kasai, yammaci da safiya. Mun gane wannan da kyau ko? Ka ambaci Allah a wannan lokaci naka, da lokacin rana da lokacin da al'amari ya zama rana ta tafi za ta faɗi. To za ka ji wani bayani a nan mai ban sha'awa malam. Ƙala Nafi ibn al-Azraq, Nafi dan Azraq ya ce libn Abbasin, hal tajidu salawatul khams fil Qur'an? Shin akwai inda ya zo a cikin Alƙur'ani inda Allah maɗaukin sarki ya bayanin salloli guda biyar cif da lokutansu? Ƙala na'am. Ibn Abbasin ya ce ƙwarai da gaske akwai. Waƙara hatainil ayatain, sai Ibn Abbasin ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu. Wa ƙala, sai ya ce jumi'atil ayatu as-salawatul khamsi wa mawaqituha. Waɗannan ayoyi guda biyu to sun hada salloli guda biyar da kuma lokutansu, domin ita kanta sallah mecece? Zikiri ne. Mun gano wannan da kyau ko? Mun yi bayani a karatun da ya gabata. Fa subhanallahi, da ya ce fa subhanallahi, ai sabbihullaha, ku tsarkake Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma'anahu, ma'anan tsarkake Allah shine sallu lillahi, ku yi sallah saboda Allah, hina tumsuna, a lokacin da kuka maraita, ai Tudkhiluna fil masa, lokacin da kuka shiga lokacin yammaci. Wa huwa salatul maghribi wal isha, shine lokacin sallan magariba da kuma lokacin sallan isha'i. Kun ga inda ya fito a Qur'ani. Wa hina tusbihun, da Allah madaukin sarki ya faɗi a cikin ayar, ai tadkhuluna fi subhi, a lokacin da kuka shiga lokacin asuba. Wa huwa salatu subhi, shine ku miƙe ku yi sallan asuba a wannan lokacin. Walahul hamdu fi samawati wal ard. Qala ibn Abbas, ibn Abbas ya ce yahmiduhu Ahlus samawati wal ard, dukkanin halittun da ke cikin sammai da ƙasai suna matuƙan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa yusalluna lahu, kuma suna mai sallah. Wa ashiyan da Allah ya faɗi a cikin ayar, ay sallu lillahi ashiyan, ku yi sallah ga Allah maɗaukin sarki da yamma, yani salatul asri, ya ce abin da ake nufi a nan shine sallar la'asar. Wa hina tuzhirun tudkhiluna fi zahira, shine lokacin da rana ta kai tsakiya ta yi zawali. Wa huwa salatu zuhuri, wannan shine lokacin sallan azahar. Allah madaukin sarki ya yi umarni a dukkanin yankin dare da yini, kaga ya tsara ambace shi ta hanyar yin sallah. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Wa qad qila, wasu malamai suka ce fa subhanallahi ta'ala tasbihahu, da ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, abin da ake nufi da subhanallahi a nan shine yi wa Allah maɗaukin sarki tasbihi allahiqu bihi subhanahu, wanda ya dace da shi Allah, fi hazihil awqat, a waɗannan lokuta guda biyar, wa hamduhu, da kuma gode ma Allah godiyan da ta dace da shi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Mala ya ce haza tasbihun minhu ta'ala li nafsihi, da Allah ya ce fa subhanallahi, wannan tasbihi ne na musamman da Allah madaukakin sarki ya ma kanshi, al-muqaddasa, wacce take tsarkakakkiya, wa irshadu ibadihi, kuma Allah a lokaci ɗaya yana mai shiryar da bayin shi, ila tasbihihi, zuwa ga tsarkake shi da ya mai tasbihi, wa tahmidihi, da kuma gode mashi, fi hazil awqat, a waɗannan lokuta, almuta'aqiba, waɗanda suke bin junansu suna canjin aiki, addalatu ala kamali qudratihi, wanda bin Allah maɗaukin sarki a irin wannan yanayi da Allah ya sa lokacin suna jujjuyawa nuni ne akan cikan ikon Allah, wa azimi sultanihi, da kuma girman mulkin shi. Indal masa wa huwa iqbalal layli bi dhalamihi, wa inda subhi wa huwa isfarun nahari an diya'ihi. Duk waɗannan lokuta an ambaci cewa lallai bayi su tsayi wajen bautan Allah da kuma ambatan Allah. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Idan kun fahimci waɗannan bayanan, ayan gaba ɗaya ta haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, bayyana salloli da kuma lokutansu. To ko salloli gabansu da bayansu akwai zikirori da yawa ɗamfara da su. Ko mun gane wannan da kyau ko? Domin in ka fito gida sanda za ka taho masallaci da asuba, za a karantar da kai tun daga addu'an da za ka yi yayin kwanciya baccin, har addu'an da za ka yi a lokacin da ka farka cikin dare, da addu'an da za ka yi sanda kai mummunan mafarki ya tada kai, da kuma sanda kai kyakkyawan mafarki ka tashi a lokacin ko sai da safe ka tashi, da sanda ka miƙe cikin dare za ka yi sallah, wasu ayoyi, wasu zikirori za ka yi kafin ka miƙe tsaye, bayan da ka miƙe wani addu'a za ka yi in za ka shiga ban ɗaki ka je kama ruwa, in ka zo za ka yi alula wani zikiri ake yi, bayan ka ƙare alula wani zikiri manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya karantar ake yi a lokacin da za ka yi ka ƙare alulanka, sanda ka kabbarta sallan nafila cikin dare wani irin zikiri ake yi na buɗe sallan dare, in ka ƙare ka koma bacci Wani irin zikiri za ka yi yayin komawanka bacci? Haka in ka tashi daga baccin, sanda ka tsaya a ƙofar ɗaki za ka buɗe ɗakinka ka taho masallaci sallan asuba, wani zikiri manzon Allah ya karantar a nan? Sanda kafanka ya fito waje za ka fito tsakar gida zuwa ƙofar gida, daga nan zuwa ƙofar gidan wani zikiri ake yi? Sanda ka buɗe ka fito ƙofar gida, wani zikiri za ka yi a wannan wajen? Sanda ka tinkaro masallaci, wani zikiri ake kafin ka iso masallacin? Sanda ka zo masallacin za ka shiga, wani irin zikiri ake yi? Sanda ka zo kai du'a wa listifta, kai kabbara, kai waye, za ka yi rakatul fijiri, wasu irin zikirori ake a waɗannan yankin? Har zuwa sanda za ka yi sallar asuba. Bayan ƙare sallar asuba, wasu zikirori ake kafin ɓullowar rana? In rana ta ɓullo, wasu zikirori ake yi? Wasu irin zikirori ake daidai lokacin sallan walha? Haka lokacin sallan azahar, haka haka haka, har zuwa ka koma ka kwanta baccinka. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Wannan fa an ɗauko maka kawai daga ta kwanciya bacci ne zuwa sallan asuba kadai. Aƙalla ba ƙasar ba ana da buƙatan ka kai zikiri sama da 10. To kuma wajibi ne ka sani duk waɗannan azkar manzon Allah ya karantar da su. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To kuma waɗannan lokuta da suka zo a cikin waɗannan ayoyi gaba ɗayansu su ne waɗanda ke ɗauke da waɗannan zikirori da kake jin ana bayanin falalansu. Allah madaukin sarki ya shiryar da mu. Mala ya ce an Shaddad bin Ausin anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala sayyidul istighfar. Shaddad dan Aus ya ce lalle shugaban istighfari gaba ɗaya shine ka ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'at abu'u laka bi ni'matika alai abu'u laka bi dhanbi faghfirli fala yaghfiru dhunuba illa ant. A wurin ruwaya iyakan shi kenan, sai ka ce a'udhu bika min sharri ma sana'at. Mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa wannan ziyadan ka batta inda ake ce fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Annabi ya ce wannan shine sayyidul istighfar. Ko mun gane wannan da kyau ko? Idza qala hina yumsi, idan mutum ya faɗi wannan sayyidul istighfar da yamma, famata, sai ya mutu daga yammacin zuwa dare kafin ɓullowan alfijar, da khalal jannata. Annabi ya ce ka shiga aljanna. Au kana min ahalil jannati, ko annabi cewa yayi lalle wannan yana daga cikin 'yan aljanna. Wa iza qala hina yusbihu, haka idan mutum ya faɗa a lokacin da asuba ta yi, famata, ya mutu daga asbahin nan har zuwa yamma a wannan zangon, to min yaumihi mithlahu, ya faɗi wannan a wannan yini na sai ya mutu, to shi ma zai shiga aljanna, ko annabi ya ce ɗan aljanna ne. Kun ji ta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'at abu'u laka bi ni'matika alai abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wannan shine sayyidul istighfar. Kun ji falalanta ko? In na karanta a karanta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'at abu'u laka bi ni'matika alai abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani Wa ana abduka wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'at.
وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت.
Abu'u laka bi ni'matika alai.
أبوء لك بنعمتك علي.
Abu'u laka bi dhanbi faghfir li.
أبوء لك بذنبي فاغفر لي.
Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant.
فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت.
Khalaqtani wa ana abduk.
خلقتني وأنا عبدك.
Wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'at.
وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت.
Abu'u laka bi ni'matika alai.
أبوء لك بنعمتك علي.
Abu'u laka bi dhanbi faghfir li.
أبوء لك بذنبي فاغفر لي.
Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant.
فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Na'am.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أبوء لك بنعمتك علي أبوء لك بذنبي فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
Wannan ba sai an ce ka yi ba, ka dai ji abin da mai abin ya faɗi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Kuma dama in za ka mutu, ko dai ka mutu cikin dare ko cikin rana, dole da ɗaya, amma shaidan sai ya yi iyakan iyawan shi ya hana ka yin wannan. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce: ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Ilaihi yas'adul kalimu tayyib. Menene al kalimu tayyib? Qala Ali ibn al Madini, Aliyu dan Madini ya ce: al kalimu tayyib la ilaha illallah. Mun gano wannan da kyau ku? To ilaihi, zuwa ga Allah ne, yas'adul kalimu tayyib, ake ɗaukan la ilaha illallah a da ita wajen Allah. Wal amalu salih, nan kuma da ya ce wal amalu salih, ya ce ada'ul fara'id wajtinabil maharim, aikata abubuwan farilla da Allah ya farlanta, sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu, da kuma nisantan duk abin da Allah madaukin sarki ya haramta. Wa qad qila, wasu malamai suka ce: innal kalimat tayyib huwa tauhid. Kalimar tayyib abin da ake nufi da ita shine tauhidi. Ka san mutane ba san karatun tauhidi, ko mun gano wannan da kyau ko? To kalimar tayyib a wajen Allah shine tauhidi. Kenan duk ibadan da kai babu tauhidi, wannan ibadan ba zai tafi wajen Allah ba. Yace kanat fa'idatu hazal qawl annahu la yuqbalu amalun salihun illa min muwahhidin. Allah baya karɓan aiki na ƙwarai komin yawan shi sai ga mutumin da ya zama muwahhidi ne. Kuma mun fahimci wannan da kyau ko? Muddin ya zama kai ɗin nan mai tsarkake Allah ne, baka shirka, baka bid'a, to duk aikin da kai Allah madaukin sarki zai karɓa. Allah karɓi ibadunmu. Wa qala Abdullahi ibn Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud ya ce: idza haddathanakum hadithan, Duk sanda muka karantar da ku hadisi, atainakum bi tasdiqi zalika min kitabillah, sai mun kawo maku ayan da ke gazgata wannan, da ke goyon bayan shi. Duk wanda zai ce wai aya ta saba ma hadisi, hadisi ya saba ma aya, duk bai san su ba ne. Bai san ayan ba, bai san hadisin ba, kawai karambani ne ya kai shi, sai ya riƙa auna abin da kwakwalwan shi. To Ibn Mas'udin khabarul umma, annabi ya ce man kana yaqra al-Qur'an falyaqra ala qira'at bin Ummi Abdin. Abdullahi dan Mas'ud babban malami ne, mun gane wannan, shi ya faɗi wannan, mahaddacin Alkur'ani ne. Shine wata rana ya wani karatu ya ce Allah ya tsine ma masu kwailin, masu shafa wani abu si fari ko ya mata allura ta fari mai canza bleaching ko, da masu ƙarin gashi, da masu canza gashi, da masu zane tatu ko shaushawa da sauransu. Allah ya tsine masu. Sai wata alarammiya ta fito ta ce, algata malam, ka ce Allah ya tsine masu, ni ban ga aya cikin Alkur'ani ba, kuma ni na haddace Alkur'ani, na karanta shi tun daga Bakar Hannas, ban ga yadda Allah ya tsine masu ba. Sai ya ce, a in ko kin karanta Alkur'anin karatu sosai da kin gani. Ta karanta ba da gani ba. Sai ce, baki karanta inda Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu? Manzon Allah ne ya tsine masa albarka. Wanda annabi ya tsine ma albarka iri ɗaya ne da wanda Allah ya tsine ma albarka. Ya ce annabi ne ya tsine masa albarka, da mata masu kankaran haƙora haƙori, da mata masu kankaran gira, masu waye-waye, duk wannan shegantakan da kuke bari 'ya'yanku da matanku suna kwaikwayo, duk aiki ne na tsinannu. A tsine masa a waje, kai da ka sa ido Allah ya tsine maka, matanka da 'ya'yanka da suka kwaikwaya Allah ya tsine muku albarka, sai ya zama gidanka gaba ɗaya taron tsinannu ne. Allah shi kiyaye. To shine sai yake cewa innal abdal muslim, Ibnu Mas'udin ya ce lalle bawan Allah musulmi, idza qala, duk sanda ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mun gano wannan a wani ƙaulin a nan ya ce subhanallahi wa bihamdihi walhamdulillahi la ilaha illallah wallahu akbar tabarakallahu. Duk sanda mutum ya faɗi wannan, akhadhahunna malakun, sai wani mala'ika ya cicciɓe su, faja'alahunna tahta janahihi, sai ya ɗauke su ya sa sa ƙarƙashin fiffiken shi. Summa sa'ida bihinna ila sama, sannan sai mala'ikan ya tafi da su sama. Fala yamur wala yamurra bihinna ala jam'in minal mala'ika, ba inda wannan mala'ikan zai wuce dandazon wasu mala'iku, illa staghfaru liqa'ilihinna, face sun roƙi gafaran Allah ga mai faɗin waɗannan zikirorin, hatta ya ji a bihinna wajhar rahmani azza wa jalla. Mala'ikan ba zai ci birki a ko'ina ba sai ya kai su wajen Allah. Sun makara Abdullahi, sai Abdullahi dan Mas'ud ya karanta ya ce ilaihi, zuwa ga Allah ne, yas'adul kalimu tayyib, ake ɗaukan daɗaɗan zantuttuka wajen shi, wal amalu salih, kun ga aiki na ƙwarai, yarfa'uhu, suke cincida wannan aiki naka na ƙwarai ya tafi zuwa ga Allah. Kenan da mala'ika ya ɗauki waɗancan zikirorin, ina zai kai su? Wajen wa? Dan Allah yana ina? Mun gano wannan da kyau ko? Allah na ko ina, ba fa a cikin karatu ba ne. In dai karatun musulunci ne babu Allah sama yake. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Jama'a, kowa ya daga hannu, za mu yi addu'a. Ha, wa kuke roƙo? Ha, yana ina Allah? Ya sa kuka ɗauka hannunku ina? Ashe kowa ya yadda. Allah ya sa mu dace. To sai an tashi a yi addu'a. In Allah na ko ina da sai kai haka, kai haka, kai haka. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Kana roƙon ina kenan? Ko ina. Amma da yake na sama sai na kowa ya yi. Wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ce wazkur rabbaka fi nafsika. In zaka ambaci Allah da aka umarce ka da yi, aka bayyana maka falala da fa'idan, to ka ambace shi a cikin ranka ne. Mun gano wannan da kyau ko? Kamar yanzu in zan wannan zikirin ce subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mun gano wannan a ranka. Tadarru'an, kana mai kankan da kai, wa khifatan, sannan ka ɓoye zikirin naka, wa dunal jahar min alƙauli, kakka faɗi wani ya ji, bil guduwi wal asal, ka yi zikirin safe da maraice, wala takun min al ghafilin, kakka zama cikin rabkanannu. Kenan lokacin da mutum ya zo yana ɗaga murya yana zikiri, ya bi umarnin Allah, Allah zai ba shi lada. Kamar kai ne kai sallan azahar raka'a ɗaya ba tsarki, ta yi? Ko kuma kai raka'a 10 da tsarki, ta yi? Sai kayan da aka ce. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba ka ma Allah karambanin abin da bai ce kai ba ka yi, ko kuma ka zauna sai da kai kabbara harama, ka sa hannunka ƙirji kan idwa listifta ta'awuzi da basmala tsab, sai ya karanta tahiya da salatin annabi. Da ka zauna zaman tahiya sai karanta fatiha da sura, ta yi? To haka duk wanda ya zikiri bayan da annabi ya yi ba, ka ji wannan falalan, to ka yi asaransu. Ba cewa za ka yi a to alga to malam kana ta bayani kuma kana neman ka lalata bayani. A'a, cikon gyaran bayanin ne. Ko mun gano wannan da kyau ko? Shine ka tsinci na annabi ka yi. Duk wanda ya ce ga nashi, ka ce ni na annabi zan yi. Da kansila ya ɗauke ka aiki da shugaban ƙasa ya ɗauke ka aiki, wanne ya fi? Ko mun fahimci wannan da kyau ko? To shi manzan Allah ma ya fi shugaban ƙasa. To annabi ya baka zikiri ya fi wane da wane su baka zikiri. Da wani ya je ya anso na annabi ya kawo maka, da ka je kai tsaye ka anso daga annabin, wanne ya fi? To za ka ji na annabi kai tsaye, babu wani wanda za a ce shamaki shi zai anso ya ce to gashi, babu. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Na annabi kai tsaye, Allah ya taimake mu. Mala ya ce wa haka za yustahabbu an yakuna dhikra, haka ake son zikiri ya kasance, la yakuna nida, kar ya zama ɗaga sauti, wala jiharan balighan, ko bayyanawa da ya wuce gona da iri. Za ka iya zama kana na yi zikiri yanzu kun ji, amma ka riƙe baki ɓam, yanzu ma na yi zikiri. In ka rufe bakinka ɓam, ka yi zikiri bai yi ba. Amma za ka riƙe kana motsa harshe, laɓa na motsawa, kai ka sa abin da yake faɗi zikiri ne. Kuma za ka iya zama kana yi a hankali, kai ɗaya kake ji sai wanda ya matse ka. Kamar ka zo ka subhanallah alhamdulillah wallahu akbar, subhanallah alhamdulillah wallahu akbar, subhanallah alhamdulillah wallahu akbar. Kai ka ji? Amma kai ka ji? Eh, ka ji kaɗan, to za ka iya kai wannan. Amma ka zo kana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Zikiri ne, annabi ya karantar da wannan, kama ji ladan, amma ka saba ka'ida. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ka yi wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahari min alqawli bil guduwi wal asal wala takun min al ghafilina. Jama'a mun fahimci wannan? ولهذا lamma sa'alu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da sahabbai suka tambayi annabi suka ce a qaribun rabbuna fununaji, Ubangijinmu kusa yake da mu in mun tashi za mu yi zikiri mu faɗi magana kaɗan a hankali kamar kana ganawa da na kusa da kai. Yanzu misali bawan Allah nan na kusa da ni, in za mu yi munajati ɗan matsa zai haka ɗan magana shi kaɗan. Haka ne munajati kenan, amma zan magana shi malam ɗalib yanzu misali dan Allah yanzu da ni da shi waye mahaukaci? Mu duka. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Ba a haka yi. Kuma su masu daga sautin nan sama suna yin zikiri, su suka ce Allah na ko ina. Kaga in yana ko ina yana kusa da su kenan. Kaga sai su munajati da shi. Shi sa abin jama'a tufka da warwara ne ke cikin shi. In an faɗa kuma sai a ce wai an zage manya. Wannan ba zagi ba ne, tambihi ake ma manya.
Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ya ƙara muku girma in za ku bi sunna. To sai yake cewa an ba'idun, ko mahalicinmu nesa yake, fanunadihi, mu kwala kira in za mu kira shi. Ai sabai sun gaya maka komi. Faradiyallahu ta'ala anhum, Allah ya ƙara masu yarda. Fa anzalallahu, ka san shi annabi dan gatan Allah ne, duk abin da ya tuno zai faɗa ko aka mai tambaya sai aya ta sauka a bisa ka'idan wa ma yantiqu in huwa illa wahayun wa iza sa'alaka ibadi. Sai aka saukar da aya, duk sanda bayina suka tambaye ka anni, dangane da ni, fa inni qaribun, to ka ce masu ni ina kusa da su. Ujibu da'awata da'i, ina ansa kiran duk mai kira, iza da ani, sanda ya kira ni. Kenan Allah ya hana daga sauti kenan. Me Allah ya yi umarni da shi? Munajati, sauti ƙasa. Domin sun ce in qaribun ne fa nunajihi, sai ce to me? Fa inni qaribun, ina kusa, ujibu da'awata da'i iza da'an, fa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Amma wannan ma'iyya wata irin ma'iyya ce? Ma'iyya auniya, ma'iyya ilmiya, ma'iyya basariya, ma'iyya sam'iyya, ma'iyya nasariya. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan ma'iyyar kenan da ake magana. Allah na tare da kai da taimakon shi, da jin shi, da ganin shi, da kaza da kaza da kaza, amma ba yana ƙasa ba. Allah yana ina? Yana can sama. Wa fi sahihaini, hadith ya zo cikin Bukhari da Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kara mashi yarda ya ce, lamma gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Khaybara, yayin da annabi ya yaƙi Khaybar, aw qala lamma tawajjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da annabi ya dawo daga Khaybara, asharafan nasu ala wadin, sai mutane suka gangara cikin wani kwari. Farafa'u aswatahum bitakbiri, sai gaba ɗaya sojoji suka ɗaga murya da kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, ake takabbara. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce, arba'u ala anfusikum, kai ku sauwaƙa ma kawunanku. Mun gano wannan da kyau ko? Sauwaƙa ma kanku. Innakum la tad'una asamma, ku ɗin nan ba kuna kiran kurma ba ne, wala ghaiban, ba kuma kuna kiran wanda baya kusa ba ne. Innakum tad'una sami'an qariban, kuna jin wanda yake ji ne a kusa, wa huwa ma'akum, Allah na tare da ku. Mun gano wannan da kyau ko? Wa ana khalfa dabbati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abu Musa al-Ash'ari ya ce ina kusa da dabban annabi, fasami'ani wa ana aqulu, sai ya ji ina cewa la haula wa la quwwata illa billah. Faƙala li ya Abdullahi bin Qais, sai annabi ya ce ya kai Abdullahi dan Qais. Qultu labbaika ya Rasulallah, na ce na ansa kiranka ya manzan Allah. Qala, sai ya ce ala adulluka ala kalimatin min kanzin min kunuzil janna, shin ba na shiryar da kai zuwa ga wata kalma wacce wannan kalma taska ce daga cikin taskokin aljanna ba? Qultu bala ya Rasulallah. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ƙwarai da gaske ina son haka ya manzan Allah. Fadaka abi wa ummi, na ba da fansan uwata da ubana. Qala, sai annabi ya ce la haula wala quwwata illa billah. Kaga dama annabi ya karantar da su faɗi ko, yau kuma sai aka bashi falalar. Ina fatan mun gane. Ashe kenan kana faɗin la haula wala quwwata illa billah taska ce daga cikin taskokin gidan aljanna. Kuma muka ji kana faɗi za a dasa maka dabinan gidan aljanna. Wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun.
An Abi Musa radiyallahu anhu qala, daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah madaukin sarki ya kara mashi yarda, ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce matsalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin mutumin da ke ambatan ubangijin shi yake zikiri, wallazi la yadhkuru rabbahu, da wanda baya ambatan Allah, matsalul hayyi wal mayyiti, misalin mai rai ne da mushi. Kai da kake zikiri rayayye ne, wani da baya zikiri mushe ne. Ka ji wannan sai ka ce wai ashe Allah ya rufa man asiri, da na mutu ban ji muhadarar nan ba da na shiga uku, ashe da tuntuni ni gawa ne. Kun gano wannan da kyau jama'a? Annabi ne buga wannan misali. Shi yasa in baka ambatan Allah kai mushe ne, mushe mai ɗoyi murus. Wa lafzin muslimin, a lafazin Muslim ya ce matsalul baitin ladhi yuzkaru Allahu fihi, misalin gida ko ɗaki da ake ambatan Allah a cikin gidan ko ɗakin, wal baitin ladhi la yuzkaru Allahu fihi, da kuma gida ko ɗakin da ba ambatan Allah, matsalul hayyi wal mayyiti, misalin rayayye ne da matacce. Yasa kai Ustaz kaji, kai baka ambatan Allah a ɗakinka ka shiga uku. Mun gano wannan ɗakinka na hostile, wani zai ce to mala akwai kafirai a ɗakin, ba dai akwai ka kai musulmi ba, sai ka ambaci Allah ka musulantar da ɗakin kenan. Ina fatan mun gano wannan da kyau, ka rayar da ɗakin. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa abi Musa qala, Abu Musa ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya kasance yasiru fi tariqi Makka, annabi ya kasance na tafiya akan hanyar Makka, famarra ala jabalin yuqalu lahu Jumdan, sai annabi ya zo wuce wani dutse da ake ce ma Jumdan. Faƙala, sai ya ce masahabbai siru, ku taho, haza Jumdanu, ga dutsen Jumdan mun iso. Sabakal mufarriduna, lalle mufarriduna sun tsere, sun riga sun ciri tuta. Qalu, sabai suka ce wamal mufarriduna ya Rasulallah, su wane ne mufarriduna ɗin nan? Qala, sai annabi ya ce azzakiruna Allah kathira wa zakiratu, su ne waɗanda suke al-mufarriduna, su ne 'yan ɗaya tilo wanda suka tsere ma kowa wanda bai cin musu ba. Jama'a kowa ya kama zikiri, Allah ya sa mu dace. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Abu Huraira Allah madaukin sarki ya kara mashi yarda ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ya Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ne ya ce ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawana yake zatona. In kana zaton Allah mai gafara ne mai jin kai, to zai ma gafara mai jin kai ƙarƙashin abin da kake bin shi da takawa. In ya zama kai mai saban Allah ne kuma kana fatan azaba ko kuma komin kyan aikin da kake yi, amma zaton ka Allah azaba zai maka, to azaban zai maka. In kana zaton gafara zai ma, gafaran zai maka. Kar ka ki aiki ka ce ya Allahu gafurur rahima ne, duka zaka ci a lahira. Annabi ma aiki yayi, domin cewa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Allah ya sa mu dace. Sai ce wa ana ma'ahu, ni ina tare da bawana, idza zakarani, duk sanda ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi, duk sanda bawa ya ambace ni a ran shi, zakartuhu fi nafsi, ni ma zan ambace shi a raina. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni a cikin jama'a, yanzu ba muna ambatan Allah cikin jama'a ba, to zakartuhu fi mala'in khairin minhum, ni ma zan ambace shi cikin tawagan da suka fi wannan tawaga nashi alkhairi. Shine saƙon da mala'iku suke ɗauka na rahotanni su kai ma Allah, mun karanta a jiya. Wa in taqarraba ilayya bi shibrin, duk sanda bawa ya matsa da aikata aikin alkhairi ta hanyar kusanta na da ɗani ɗaya haka, to taqarrabtu ilaihi zira'an, ni kuma zan matse shi zira'i ɗaya. Duk abu ɗayan kai ma Allah sai ya ninka maka. Wa in taqarraba ilayya zira'an, In ya matse ni zira'i, taqarrabtu ilaihi ba'an, Allah ya ce ni kuma zan matse shi gaba guda. Mun gano wannan? Wa in atani yamshi, in ya zo min da tafiya, ataitu har wala, Allah ya ce ni kuma zan zo mai da sassarfa. Ya ce in ya roƙe ni, tabbas zan ba shi abin da ya roƙa. In ya nemi tsari na, lalle zan tsare shi. In ya nemi agaji na, lalle zan agaza mashi. Falalan zikiri kenan. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? In Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe, za ku zo za ku ji wasu hadisai suna kwaɗaitarwa da yin zikiri, bayyana falalan zikiri da kuma lafuzzan zikirin, sannan da tsoratar da mutane dangane da su zauna a waje har su tashi ba su ambaci Allah ba. To daga nan sai kuma mu fara zuwa da lokutan zikiri, lafuzzan zikiri, sa'in da ake zikiri da wasu abubuwan da ke da alaka da zikiri. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah maraukin sarki ya tsare mana imaninmu. Sakamakon ƙurewar lokaci a nan za mu saurara. Muna yin addu'a na musamman ga amare da angwayensu da cewa Allah madaukin sarki ya zaunar da su lafiya, kuma Allah ya nuna mana lokacin da za a ɗaura auren da rai da kuma lafiya. Waɗanda ba su da hali, Allah ya ba su hali. Masu hali, Allah ya ƙara masu halin ƙarawa da kuma zaman lafiya da iyalansu. Ina fatan mun gano wannan da kyau, domin Annabi ya ce wanda ya fi ku alkhairi to ya fi ku yawan mata. Hadisin Annabi ne. Uwar gida sai ke mana aikin gafara. Wannan ma yana daga cikin falala. Manzon Allah ya ce adadin wanda ka fi ciyarwa, to adadin ladanka ya fi wanda yake ci da ƙasa da wannan. Nafaqatur rajul ala ahlihi sadaqa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Sai ki ce, mai gida, da Allah ka ƙara man kishiya saboda ladanka ya yawa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madauke sarki ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.